A ranar 1 ga watan Oktoba, shekarar 1960, Najeriya ta sami 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wannan rana ce da ta canza tarihin ƙasar nan daga mulkin Turawa zuwa mulkin 'yan Najeriya. Samun 'yanci ya ba Najeriya damar yin mulkin kanta, tsara dokokinta da kare martabarta. Amma har yanzu muna da aiki a gaba domin ciyar da ƙasarmu gaba. Ko akwai ƙalubale da ƙasar ke fuskanta, musamman wajen tabbatar da adalci da ci gaban ƙasa? Ga ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar da muka zanta da su.
Alhamdulillah, suna na Alhaji Owais Muktar FKD, shugaban kamfanin Kausar Ansu Hayala Textile. Kuma alhamdulillah, shugabanninmu muna masa fata alkhairi, waɗanda ayyuka na alkhairi sun ka ɗauko a cikin ƙasa da jihohi, Ubangiji Allah shi ƙara ƙarfafa su ci gaba da waɗanda ayyuka na ci gaba, na kawo ci gaba ga al'ummarsu. Allah zaunar da ƙasar mu lafiya, shi magance mana matsala na issue na ta'addanci da muka fama da shi da sauran abubuwa. Allah ƙara inganta ɓangaren ilimi da lafiya da tsaro.
Sunana Fatima Bashir Shehu. Last year mun fuskanci ƙalubale da dama waɗanda suka shahi attack na mutane daban-daban, wanda za a ce akwai na hare-hare na 'yan bindiga, akwai sace-sace, akwai yunwa kuma. Amma yanda nake ganin yanzu wannan independent ɗin na 65 da samun 'yancin Najeriya, yanayin abinci ya sauka. Amma still akwai ƙalubale da barazana na 'yan gudun hijira wanda yake ƙara hauhawa. Wanda nake kira ga shugabanninmu cewa yanda suka yi ƙoƙari kuma da sa hannun Ubangiji cewa abincin ya sauka ƙasa sosai, su sa mana hannu again da sa hannun Ubangiji da wannan hare-haren da ake samu jihohi daban-daban da kuma ƙasashe daban-daban shi ma ya ragu. Wanda muna fatar cewa yanda muka samu independent ɗin muka yi celebrating successfully, shi ma wannan yanayin tsaron ɗin mu same shi cikin sauƙi da kuma amincewar Ubangiji.
A matsayina na ɗan Najeriya, Basakkwace kuma Bahaushe, gaskiya akwai gyare-gyare matuƙa ga yadda lamurra na harkan democracy ke tafiya a Najeriya a taƙaice. Ya kamata a ce mu tsaya mu la'akari da yadda yanayi yake na Najeriya a can da kuma ga yanzu. Can da kowa san cewa a lamurra na tsaro, alhamdulillah akwai tsaro, ba wai yankin arewa ɗaya ba, gaba ɗaya Najeriya gabaki ɗaya. Amma yanzu zaka ga cewa musamman yankunan mu na arewa irin Sokoto, Kebbi, Zamfara, akwai karamci na tsaro, wanda ya kamata a ce a iya samun canje-canje da sauye-sauyen abubuwa, musamman ta fannin tsaro, ya zama cewa mutane, manoma, masu kiwo, Hausawa, ya kasance cewa akwai tsaro yadda mutane za su iya gudanar da lamuransu na kasuwanci, na sana'a da sauransu.
Sunana Sa'idat Hussaini. Eh, gaskiya zan iya faɗin an samu ci gaba sosai, especially game da ɓangaren karatu. Za ka ga da mutanen mu ba su ma son, har da mutanen da aka karkara ba su ma zuwa karatu haka ko kuma su sa ɗiyansu a makaranta. But yanzu saboda irin tallafin da gwamnati ke bayarwa kuma da irin abubuwan da suke ɗan yi, an fara zuwa makaranta sosai fiye da da gaskiya. Nasarar da aka samu ta ɓangaren karatu, which kuma yanzu za ka ga yaran maza suna zuwa makaranta sosai, mata ma na zuwa makaranta sosai, ana samun ilimi sosai. Kuma yanzu ma harkar lafiya ma ɗan samu improvement haka sosai.
Ga wasu jerin mutane bakwai da suka yi rawar gani wajen samun 'yancin Najeriya. Na ɗaya, Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. Na biyu, Chief Anthony Enahoro. Na uku, Herbert Macaulay. Na huɗu, Chief Obafemi Awolowo. Na biyar, Funmilayo Ransome Kuti. Na shida, Nnamdi Azikiwe. Na bakwai, Tafawa Ɓalewa. A ranar 1 ga watan Oktoba, shekara ta 1960, aka miƙa ragamar mulki ga 'yan Najeriya, inda Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa ya zama Firayim Minista na farko, Dr. Nnamdi Azikiwe kuma ya zama shugaban ƙasa. Zara Isa, AIA Hausa Network.